Sannu sannu Nijar ban ga laihinta ba.
Manufofin siyasar gwamnatocin Afirka na ƙara mai da hankali kan samar da ababen more rayuwa a yankunan karkara. Manufar ita ce kyautata amfanin ƙarfin tattalin arzikin waɗannan yankuna na noma. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta amince da yarjejeniyar lamuni da Bankin Raya Afirka BAD a taron Majalisar Ministocin ƙasar na ranar 3 ga watan Nuwamban shekara 2022 don gudanar da ayyukan samar da ababen more rayuwa, musamman hanyoyi a yankunan karkara da ke arewacin ƙasar. Kudaden da yawansu ya kai na dalar Amurka miliyan 71 ne za a yi amfani da su wajen gina hanyar Hamdara zuwa Washe da Dingas mai tsawon kilomita 110, wadda za ta haɗa yankunan arewa, musamman ma waɗanda ke kan iyaka da tarayyar Najeriya. Aikin, wanda ya haɗa da gina titunan yankunan karkara na tsawon kilomita 150, na da nufin kusanto da yankunan da abin ya shafa da kuma bunƙasa ƙarfinsu ta fuskar noma, gandun daji da kiwo. Ayyukan gina hanyoyin za su rage lokacin da ake ɗauka ana tafiya daga wannan zuwa wancan gari da kuma kawo sauƙin kuɗin abin hawa, wanda kuma hakan zai rage tsadar kayayyaki. Har ila yau, samuwar hanyoyin zai samar da wani sabon haɗin gwiwa a tsakanin yankunan, ya kuma sauƙaƙe kai kawo da kasuwanci tare da tarayyar Najeriya.
Yeah.